Su Ne Sanadi, littafi na 21, wanda a halin yanzu kuma da yardan Allah a matakin ƙarshen ma mun zo littafi na kusa da na ƙarshe. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na kammala sauran littattafan da suka gabata a baya. A halin yanzu gani cikin littafin Su Ne Sanadi, littafi na 21, wato biyu da ɗaya. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda ta ce, "I love you yaya, I love you so much." Shi ma cewa ya, "I love you too, Habibati." Da sauri ta yi saurin girgiza kanta ta hanyar cewa, "I love you more, I love you more." Shi ma Aslam girgiza nashi kan yayi, sai, "I love you more, baby." Kwantar da kanta ta kan ƙirjin shi tana kuka, shi ma kukan yake yi. Sultan da ke tsaye yana kallon yadda suke kuka, shi ma ya fashe da kuka. To, za mu ci gaba da labarin namu a cikin littafin Su Ne Sanadi, littafin da Sa'adatu Nuhu Usman, Maman Ahmadu, ta ɗauki nauyin kawo muku shi ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanta muku shi, wadda ya samu rubutu daga Zuwaira, da ya kasance sadaukarwa da kyautarwa ga mutanen Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi. Muna godiya da addu'o'inku. Muna godiya sosai da ƙaunar da kuke nuna mana. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci, ya bar so da ƙauna. A ci gaba da labarin namu kuwa. Sultan shi ma ya fashe da kuka. A hankali Baby ta ɗaga kanta tare da duban inda yake, ta buɗa mishi hannun shi alaman ya taho. Da gudu Sultan ya taho ya faɗo jikinsu. For the first time kenan tun da ta haife shi sai a yau da ta rungume shi. Shi ma zagayo da hannun shi ya Aslam ɗin ya rungume su dukansu baki ɗaya, suka ci gaba da kukansu. Aslam na kuka, Baby na kuka, Sultan na kuka, suna goge wa junansu hawaye. Baby ne cikin kuka ta ci gaba da magana ta hanyar cewa, "Ya ka bar kuka, ka bar kuka. I'm sorry for the." Da sauri ya yi saurin sa hannu ya rufe mata bakinta, sannan ya ce, "Ki bari. Iyaye ba su ba wa 'ya'yansu ƙanana haƙuri." Cikin kuka Baby ta ce, "Na zalunci yaron nan da yawa, na zalunce shi da yawa. Ka bar ni na roƙi gafaransa." Aslam ƙara girgiza mata kai, "Ki bari tukunna." Da rungume su dukansu yayi. Haka suka kasance suna ta zub da hawaye kawai. A ɓangaren Daddy kuka yake yi, Mommy ma na taya shi kuka. Kuka yake iya ƙarfin shi sosai da sosai, tamkar ran shi zai fita. Mommy da sauri ta rungume shi tana lallashin shi. A hankali ya kalli Mommy ya ce, "Ni ne sanadi, ni ne sanadin abin da duk yake faruwa a gidana. Da na san da haka, da lokacin da Aslam ya zo ya ce min yana son aure, tabbas da na mishi aure. Da na mishi aure a lokacin, da ba zai kusanci Baby ba, balle har cizon da ta yi mishi yanzu ya zama mishi kansa." Mommy goge mishi hawaye ta yi ita ma cikin kuka ta ce, "Na fi ka zama sanadin duk abin da ke faruwa. Na fi ka zama sanadin matsalar mu. A matsayina na uwa, bai kamata a ce na bar Aslam da Baby a ɓangare ɗaya suna zaune ba. Sannan bai kamata na rinƙa saya wa Baby sexy dress ba. Domin ba zan taɓa mantawa ba, a duk lokacin da Baby ta fito da ƙananan kaya ko ta fito da tawul, Aslam zai yi ta mata faɗa kamar zai dake ta. Ni nake hana shi. A matsayina na uwa ya kamata a ce na sa ido akan al'amuran ‘ya'yana, musamman ma ‘ya'yana mata. Ya kamata na sa ido akan ‘ya'yana mata, especially ‘ya'ya mata, kuma ya kamata a ce na lura da haka. Yadda Baby take kasancewa a kusa da ni, ya kamata a ce na ɗau mataki. Duk abin da yake mata ina ganin takura ne, laifina ne. Duk wannan ya faru ne cikin careless ɗina, careless attitude ɗina. Wannan shi ya ja mana wannan matsalan." Rungume junansu suka yi, kuka suke, an rasa mai lallashin kowa. Da ƙyar suka samu suka rarrashi junansu. Daga baya Daddy ya sanar da ita, ya kira yayan shi wato Daddyn London, ya faɗa mishi ga yadda suka yi. Allah ya sa a dace, ya tabbatar mana da alkhairi. Abinda ta faɗa kenan. Daga nan kowa da tunanin da yake yi a zuciyar shi. A ɓangaren Aslam da Baby kowa sai ajiyan zuciya yake, zuciya na kan bugawa.
Domin iyayen ma yanda suke ji zuciyarsu zai iya bugawa. Da misalin ƙarfe 4 Daddy ya fito da alwalansa, ya hangi Baby da Sultan a rungume a jikin Aslam suna bacci. Amma shi Aslam ɗin idanun shi biyu sai shafa kansa yake a hankali. Ɗago kai yayi ya kalli Daddy da ya ga idanun shi sun kaɗa sun yi ja. Ƙarisowa ya wurin shi tare da ɗaukan Sultan ya ce, "Ka kai Baby ɗakin ta ka kwantar da ita, ka zo mu tafi masallaci." Ba tare da ya ce mishi komai ba ya ɗauki Baby tamkar wata jaririya ya tafi da ita ɗakin ta, ya kwantar da ita kan gadonta. Ya juya zai tafi ta riƙo hannun shi, buɗe idanunta da suka yi ja ta kalle shi. "Yaya, ina za ka tafi kuma?" Tambayan shi ta yi da muryanta da ya koma ƙasa ƙasa saboda kuka da ta yi. Dawowa ya har kusa da ita, ya rankwafo kusa da kunnenta ya ce mata, "Masallaci zan tafi, ko za mu tafi tare ne?" Girgiza mishi kai ta yi cike da murmushin so da ƙauna, "Don Allah ya kar ka daɗe, I want to be close to you." "No problem." Aslam bai fita ba, ban ɗakin ta ya shiga ya alwala yana cije leɓɓan shi saboda zafin da hannun shi ke mishi. Kiss ya yi mata a kumatu kafin ya fice. Bayan idar da sallah ne suka kamo hanyar gida, sai Dad yake gaya wa Aslam ya je gidan shi ya shirya da komai da komai domin zai tafi London. Aslam kallon Daddy ya, "Please Daddy, da Baby zan tafi ko?" Kallon mamaki ya watsa mishi ba tare da ya ce komai ba har suka dawo. A falo suka tarar da Mom. Rungume Aslam ta yi tana mishi addu'a. Bayan minti 5 Baby ta sauko, zama suka yi a falo kowa da tunanin da yake. Aslam miƙewa ya tare da cewa, "Zan koma gida." Dad kallon shi, "Ka ɗauko abubuwan da zaka buƙata na ce maka, ba wai ka koma gida ba." Cikin shi ya so a ce an bar shi ya tafi da Baby kawai. "To bari in ɗauko green card ɗina na kashe wutan gidan na ko'ina." Da sauri Baby ta miƙe, "Zan bi ka yaya." Bai ce mata komai ba. Ya tsaya domin ya ji abin da Mom za ta ce. Bata ce komai ba, da sauri ta haura sama ta sa after dress ɗinta akan kayan da ke jikinta. Sai faɗa take mata akan ta rage sauri. Ƙarfe 5 suka iso gidan. Aslam ya parking ya ɗauke ta zuwa gefen swimming pool ɗin da ke gidansu ya ajiye ta, ya cire kayan shi. "Me za ka yi?" Bai ce mata komai ba, ya cire kayan jikin shi sannan ya duka a gabanta ya cire mata takalminta. Bin shi take da kallo, ko kaɗan ba ta son ta mishi gardama a halin da suke ciki. Tana kallon shi ya cire mata kayanta, ya ƙara kallon cikin da ke jikinta wadda a yanzu ya shiga wata 5. Ya duka ya yi wa cikin take sannan ya ɗauke ta suka faɗa cikin ruwa. Wanka suke suna wasa kamar ba su da damuwan komai a zuciyarsu. Aslam ne ya ɗaga kanta yana kallon yadda take kura mishi ido, ita ma ta yi. Sun fi minti 5 a haka kafin Aslam ya ce, "Habibati, hujin hanci zai yi miki kyau ba kaɗan ba, ina son haka." In shafa fuskan shi ta yi sannan ta ce, "Kana so na yi maka hakan?" "Ina son shi, I love it, amma ba na son ki saboda zai miki zafi, kuma ba na son abin da zai wahalar da ke." Baby bata ce komai ba, ta kama bakin shi ta haɗa da nashi. Nan suka ci gaba da kissing ɗin junansu har zuwa tsawon wani lokaci. Kissing ɗin junansu suke kaman babu gobe. Hannu Aslam ya fara tura cikin fantinta. Ta yi saurin zare bakinta daga nashi. "Yaya, me za ka yi a nan kuma?" Limshe idanuwansa ya yi sannan ya ce, "Baby na zan ba wa abinci." Dan girgiza kanta ta yi ta ce, "Ba ka da lafiya fa." Murmushi Aslam ya, "Ni ne na ce miki ba zan iya ba? Let us have each other. Tun da dai ba mu san yadda Allah zai yi da ni ba." Kallon shi kawai ta yi, hawaye yana taruwa daga idonta ya, "Stop saying that." Ta yi magana muryanta ya fara rawa kamar za ta yi kuka. Hannu Aslam ya sa akan bakinta. "Ya isa kukan nan, ya isa. A bar shi haka. Let's make love." Hararen shi kawai Baby ta yi. "A nan cikin swimming pool ɗin ne za mu yi sex?" "Yes, baki so ne?" A hankali ta ɗaga mishi kai, bai ƙara cewa komai ba, ya ɗauke ta suka fice sai bedroom ɗinsu. Kan gado ya dire ta ya kalle ta. "You should do me today." Ya yi magana tare da kanne mata ido ɗaya da yake yi. Babu musu Baby ta hau kan shi ta fara romancing ɗin shi. A haka suka dinga romancing na juna da wasa har suka cimma burinsu. Wanka suka yi sannan suka yi sallah. "To yanzu ka tashi mu koma gida, kar Mom ta ga mun daɗe." Baby ne ta yi mishi magana, kallon ta yayi sannan ya ce, "Ki bari mu zauna a nan sai gobe mu tafi gida." Ido ta gwalo tare da cewar, "Gobe kuma?" "Yes my love, gaskiya ya ka tashi mu koma gida." "Haba dan Allah, da rashin kunya, daga darkiya kawai sai kwana, kuma fa sun san abin da muka yi fa." Dariya kawai Aslam ya yi sannan ya ce, "To ni ba mijinki ba ne?
Kuma tunda suka ganki da ciki, ai sun san abin da muka yi kenan. Kai yaya, ni dai wallahi ba ruwana. Shafa fuskanta yayi, "Baby, you are so sweet. Ke baki taɓa gaya mini ya kike ji da ni in muna gado ba. Baki taɓa gaya mini how I am in bed. So tell me." Rufe fuskanta ta yi wai tana jin kunya, ni ma ban sani ba. Cire hannunta ya daga fuskanta. "Ki gaya min mana. Ke kullum ina gaya miki kin fi komai daɗi. Ni ma a yau kan gaskiya sai kin yi min bayanin da zan fahimta." Dariya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ƙura mata ido yayi yana jiran amsar ta, amma bata ce mishi komai ba. Ɓata fuskansa yayi. "Ki gaya mini don Allah, ya nake? Ko da yake ba sai kin faɗa min ba, tunda dai na san kin faɗa min a baya." Da sauri ta katse shi. "You are good in bed." Aslam dariya yayi sannan ya ce, "Dama na sani, tunda dai har nake saki." Dukan shi ta yi, zama yayi yana kallon ta yana addu'an Allah ya sa kar ciwon nan ta zamo ajalin shi in har mutuwa ta ɗauke shi a yanzu kan an gama da shi. Bayan sallar isha'i suka shige cikin gari suka ci abinci. Baby take tuƙi, shi kan da yana zaune a gefen ta yayi tagumi yana kallon ta kamar madubi, saboda tamkar ana hura mishi son baby ne a zuciyar shi. Momi dai da ta ga ƙarfe 10 ba su dawo ba, kwanciyanta ta yi. Dama a ranta bata ma sa za su dawo ba. Washe gari bayan sallan isha'i suka dawo. Da gudu baby ta haura sama, shi kuma ya tafi ɓangaren mom, kasancewan ba su zauna a falo ba. Bayan sun gaisa, mom ta tambayi jikin shi, sannan ta tambayi baby, ya amsa mata da tana ɗakinta. Hira suka dinga yi sosai da sosai da mom kamar ba su taɓa hira ba. Daga baya ne ya mata sallama akan zai je ya kwanta. Ya fita ya shiga wurin daɗin shi. A can ɗin ma hira suka yi, sannan ya mishi sallama. Wurin baby ya tafi, ta ya tadda ita har ta yi bacci. Ya yi niyan ya ɗauke ta su tafi ɓangaren shi, amma baya son ya tada ita daga baccin nan, don ya san daga jiya zuwa yau ba su samu wani baccin kirki ba daga shi har ita. Kayan jikin shi ya cire, sannan ya kwanta tare da jawo ta jikin shi. The next day, da misalin ƙarfe 4, private jet ya iso. Wasu Turawa ne suke tukawa. Aslam ya shirya, ita ma baby ta shirya ta sauko. Daddy da ke tsaye da hannun shi cikin aljihu, mom kuma tana tsaye, sai Aslam. Daddy kallon baby ya da murmushi ya ce, "To anti baby, ai ba da ke zai tafi ba." Gaban Aslam faɗuwa ya yi tamkar wadda wani waye. Kwanciya kawai ta yi a ƙasa ta fara kuka kamar yarinya. Momi ta riƙe ta, "Tashi, tashi." Shi ma Aslam ɗin kamar zai yi kuka saboda bakin ciki. Baby kuka take musu sosai. "Daddy, zan bi shi, wallahi ba zan iya zama ba. Daddy, ka yi haƙuri don Allah, zan bi shi. Wayo Allah na." Momi, ki ba wa Daddy haƙuri ya bari in bi yayana. Abin har dariya ya ba wa Dad. Daddy kusa da ita ya je ɗan duka daidai tsayinta, sannan ya ce, "Haba my daughter, za ki je amma ba yanzu ba." Ihu ta fara yi tana dukan cikinta. Ai da sauri momi ta riƙe mata hannu. Aslam kuwa kukan da ya fara ne tare da cewar, "Ni dai Dad, in dai har hakan ne na fasa zuwa kawai, tunda baby ba za ta je da ni ba." Wani harara Dad ya watsa mishi, sannan ya ce, "Ka rufa min baki kafin na ɓata maka rai." Yana kaiwa nan ya ja hannun Aslam suka fice. Ai da sauri baby ta ƙwace kanta daga riƙon da mom take ta mata, ta bi su da gudu. "Yaya, kar ka tafi ka bar ni, please kar ka tafi." Aslam ya juya, Daddy ya ingiza shi da sauri. Ta riƙe kafafun Aslam tana kuka. Daga ta Aslam ya yi rungume ta, sannan mom ta ɓamɓare ta da ƙyar. Ya shige cikin jirgi yana kuka. Baby ihu take kamar wata mahaukaciya. A ranar baby bata ci abinci ba kuma bata yi bacci ba saboda kuka da take. Aslam ɗin ma kuka yake kamar wani wanda aka ce wa mishi kashe shi za a yi. Daga cikin jirgi kuwa ya juya yana kallon ta, sai ki bar kuka. Har suka wuce. Ɗaya daga cikin masu aikin jirgin ne yake ce masa, "Ka bar kuka sa." Hararen shi Aslam ya ba tare da ya ce komai ba. Kwana 2 da isan su London, aka asibitin da ke da Cancer Center aka wuce da shi. Ismail da Daddyn London ne suke tsaye a wajen. Bayan gwaje-gwaje da aka yi, kansan bai zamo chronic ba. Dan ɗaya daga cikin doktocin nan ya yi komai shine da ya fahimci batun kansar ɗin. Daddyn London da Ismail tare da Aslam suna zaune a gaban wani babban doctor wanda ya ci gaba da musu bayani kamar haka. "So, abu biyu ne yanzu za mu iya yi masa, cikin biyu za a yi ɗaya. Na farko za mu cire hannun ko kuma a mishi aiki a hannu." Aslam kallon doktan kawai yake, hankalin shi baya nan, domin banda tunanin baby da halin da take ciki babu abin da yake. Daddyn London da Ismail suka kalli doctor da kyau. "A dai yi mishi aikin, Domin abin da zai fi kenan don a kashe duk cutan da ke jikin shi. Doctor kallon Ismail ya sannan ya ce, da fatan ka san aikin da zai yi da kuma abin da za a iya yi. Kuma ka san aikin nan yana buƙatan $40,000, sannan za a yi mishi sau uku ne a duk wata. Kuɗin fa ba kaɗan ba ne. Daddy, kuɗi is not the problem. Dadin London ya amsa mishi. Doctor ya ci gaba da cewa, da fatan dai kun san aikin yana da zafi kuma yana kashe jikin mutum kafin ya dawo normal. Mun sani, I'm a doctor, Ismail ne ya bashi amsa a matsayin shi na doctor shi ma. Credit card ɗin don Dadin London ya ciro ya bashi, aka zare 130,000 a matsayin dala, wadda inda za a canza shi a kuɗin Najeriya miliyoyin kuɗi ne, millions of naira ne nan aka bayar domin yin aikin shi. To wannan kenan. Ci gaba da labarin namu na littafin Su Ne Sanadi kashi na 21. Washe gari aka fara yi mishi aiki na treatment inda za a yi mishi aiki na farko da aka fara. Aslam kuka ya yi ba kaɗan ba saboda tsananin azaban da ya sha. A cikin mashin aka saka hannun shi, ake sa hannun mutum. Bayan an fito da shi ne ya dinga kiran Sultan. Maganganu yake kamar mai maye. Sultan, my son, where are you? Where are you? Baby, I'm sorry. I love you. Please, I want to see you. Ku taimaka min ku kai ni wajen ɗana Sultan, ina son ganin shi. Maganganun da ya riƙa faɗa kenan a lokacin da Yusuf yake tura shi akan keke, idanun shi a rufe yana juya kanshi ɓangaren da yake maganganu. Yadda yake maganganun ne yasa Yusuf zub da hawaye. Shi kan Ismail idanun shi sun kaɗa sun yi ja. Dadin London tunanin yadda aka yi Aslam ke kiran Sultan da ɗan shi yake. Suna isa ɗakin da aka kwantar da shi, kasancewar daga ɗakin ne, ɗakin aikin ne. Ismail da Yusuf suka ɗauke shi suka mai da shi kan gado. Aslam sai juyi yake domin ji yake kaman duk cutan duniyan nan akan shi ya ƙare shi kaɗai. Ana kwantar da shi ya fara cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please baby, I'm sorry, I'm sorry. Ba zan ƙara ba. Mommy, where are you? Surutu yake ba kaɗan ba. Yana cikin sambatu doctor ya shigo. Da sauri Yusuf yake zub da hawaye ya kalle shi, doctor, please do something. Yana cikin damuwa, yana jin azaban hakan sosai. Murmushi doctor ya yi sannan ya ce, normal ne wannan. Aikin yana da zafi, yana da zafi haka, amma da zaran an gama za ka ga kaman hakan bai taɓa faruwa ba. To amma surutan da yake fa? Yusuf ya sake tambayan doctor, shi ma zai bari? Duk cikin zafin ciwo ne, sannan abin da yake ran shi yake faɗa. Doctor ya amsa mishi. Doctor, kana nufin kenan duk abin da yake ran shi yake faɗa, kenan abin da yake faɗa gaskiya ne? Ko da ya kira wani da ɗan shi? Dadin London ne ya tambayi doctor cike da mamaki. Yes, of course. Duk abin da ke cikin zuciyar shi bakin shi yake furtawa, duk da ba da sanin shi ba ne. Kallon juna suka yi kowannensu da tunanin da yake. Babu kaman Yusuf da bai san Aslam ya taɓa yi wa Baby fyaɗe ba. A yanzu ne ya gane dalilin da yasa Baby ba ta son Aslam a wannan lokacin. Cikin ran shi ya ce, shege Aslam. Aslam surutu ya ci gaba da yi, daga baya kuma ya yi bacci. A cikin kwana 3 ya biya ƙare kaman kuɗin guzuri, duk kamannin shi ya canza, abinka da farin mutum, duk in ƙasan idon shi ya yi baƙi. Gashi an yi mishi aiki da wani irin farin ƙyalle da aka rufe shi jikin shi. Yana samun kulawa sosai daga family Dadin London, musamman Ismail da Yusuf. Kwana 3 bai yi waya da Baby ba. Kullum Dad da Mommy suna kiran Dadin London domin su ji yadda yake. Sannan Daddy na waya da doctor da ke komai. Wayan Aslam ne ya fara ringing. Yusuf ya ɗauki wayan domin kuwa Aslam yana bacci. Yana duba ya ga darling Dad. Picking ya suka gaisa, ya tambaye shi jikin Aslam, sannan ya ce mishi ya ɗauko mishi bidiyon Aslam. Suna gama waya kuwa Yusuf ya ɗauki bidiyon Aslam ya tura musu. Baby kamar mahaukaciya ta koma saboda rashin Aslam. Ba kamar cikin kwanaki 5 da ta yi ba su yi waya ba. Tunani take in ƙila ya mutu ne aka ƙi faɗa mata. Al'amarin na har tsoro ya ba Mommy, duk duk ta rame ita ma. Kullum cikin kuka take kwana take tashi. Hakan ne yasa mom ta maida baby ɓangaren ta, domin ita ma dauriyan kawai take. Tun jiya take cewa cikinta na mata ciwo. Doctor ya kira Daddy, wai Daddy ya kira doctor ya duba ta, ya ce musu cikin lafiyan shi lau, amma dai ta rage damuwa. Dad da Mommy suna zaune a ɓangaren Dad. Bidiyo Yusuf ya tura mishi inda ya shigo da sauri.
Ya buɗe bidiyo. Komawa gefen Dad ta yi tana kallon bidiyon, tana ganin yadda ɗanta ya koma. Ganin yadda yake ne kawai ya sa ta fashe da kuka. "Dole zan tafi ne jinyan ɗana. Please ka yi haƙuri Dad, zan tafi London. Ba zan iya zama a nan ba tare da na gan shi ba. Ba zan iya haƙuri har sai an mishi aiki na biyu kafin na tafi ba." Dafa kafaɗunta ya sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, zuwan mu ba zai canza komai ba. Kin san cewa yayana yana can da ƴan uwan shi suna kula da shi sosai, kuma zuwan mu zai ƙara tayar mana da hankali ne, tunda dai aikin nan na farko ma an ce yana da matuƙar wahala." Cikin kuka Mommy ta ce, "I want to see my son, please ka bar ni in tafi wurin shi, in je na kula da ɗana." Ci gaba da rarrashin ta har ta haƙura ta yi shiru. Bayan kwanaki 5 Aslam ya dawo hankalin shi. Ismail da Yusuf suna zaune a gefen shi, ya kalle su. "Please, don Allah a cire min hannun nan, a yanke hannun nan kawai. Azaban da yake min yana min yawa, a cire shi kawai na huta. Idan har ba a cire shi ba, mutuwa kawai zan yi. A hakan kuma a ce har aiki uku za a yi, na ɗaya ma kenan azaban da nake ji." Ismail ne ya matso kusa da shi, ya riƙe hannun shi mai lafiyan, yake cewar, "Kai haƙuri, kai haƙuri. Aikin yana da matuƙar amfani, kuma dama yana da zafi. Ana iya yanke hannu, in aka yanke hannun kuma zai iya ƙara ɓulla a wani wuri na jikinka, amma shi aikin nan da za a maka kuma zai kashe cutan ne duka da ke jikinka." Shiru yayi yana kallon Ismail da yake masa magana kamar sakare, haka yake kallon shi. A hankali ya kau da kanshi gefe, dan Allah kaɗai ya san irin azaban da yake sha. Miƙewa ta yi a hankali. Ya yi sauri riƙe shi. "Ba zan iya ba," ya ce wa Yusuf, sannan ya kalli Ismail. "Ya ka bari zan ɗan abin da zan yi na gani. To bara ne ma in tafi gida, sai ku yi komai da Yusuf." Ismail ne ya amsa mishi, sannan ya tafi. Aslam da Yusuf suka tafi waje. Suna fita Aslam ya samu wuri ya zauna, ya kira Baby. Nan suka dinga waya. Aslam bai ce mata komai ba, ya ci gaba da sauraron muryanta, idanun shi a limshe, sai da kukanta bai da iyaka sannan ya fara lallashinta. Sun fi awa 1 suna hira kafin su yi sallama. Wata ɗaya aka ƙara yi mishi aiki na biyu. A wannan karon kamar zai mutu saboda azaba, domin aiki na biyun ya mafi na farkon zafi. Wannan karon ma surutu ya dinga har da cewa ba zai ƙara yi wa mace fyaɗe ba. Sati 2 da faruwar haka ya ji sauƙi, domin a yanzu baya jin zafin hannu. A ranar da ya yi wata 3 kuwa, Dad da Mommy da Baby da Sultan suka zo London. Still a ranar da daɗin KSA tare da familin shi suka zo, iyayen Baby ma sun zo, har ma da Maryam. Motoci biyar suka zo zuwa asibiti. Suna zuwa suka shigo inda aka shiga ɓangaren aikin, ba su samu ganin shi ba sai bayan awa 1. Wani bature ne ya turo shi. Da sauri Mahmud ya amshi keken daga hannun mutumin ɗin. Hawaye ne ke zuba daga idanunsu saboda yadda ya koma. Da gudu Baby ta je za ta riƙe shi, wani doctor ne ya riƙe ta, yake cewar a riƙe ta kar a bari ta taɓa shi. Aslam bai ma san suna wurin ba, hankalin shi baya jikin shi, idon shi a rufe, sai surutai yake yi tare da cewar, "Aisha, ki yafe min, ki yafe min, ki yafe min na rafin ɗinki da nai." Kalle kalle ne suka fara yi tsakanin su. Daɗin Baby tare da daɗin KSA suka fara kalle kalle. Aslam ya ci gaba da cewar, "Sultan, ka yafe min na kawo ka duniya da na yi ta hanyar ba ta hanyar suna ba. Ka yafe mini, zan kuma yi farin ciki, zan so ka kira ni da Daddy ko da sau ɗaya ne." Gaban Dad da Mommy ne ya fara faɗuwa. Kowa shiru yayi yana sauraron maganganun Aslam, inda ya ci gaba da cewa, "Please forgive me, forgive me. I love both of you, I love so much." Maganganun Aslam bai damu Baby ba, ita kaɗai dai a barta ta je wurin mijinta kawai take buƙata. Kuka take sosai. Daddyn Baby kallon Daddy yayi, "Wai ma me ke faruwa ne, Daddy? Ya me ke faruwa ne? Me Aslam yake bayani a kai ne?" Shiru Daddy yayi, sannan yayi ƙoƙarin yin magana. Daddyn London ne saurin cewa wahalan aikin da aka mishi ne ke sa shi faɗan abubuwan da ba gaskiya ba. Daddy girgiza kanshi ya tare da cewar, "No yaya, ba haka ba ne. Ka bari a faɗa mishi gaskiya kawai. He deserve to know it." Da sauri Daddyn London ya ce, "This is not the right place akan ayi wannan magana." Ƙara girgiza kanshi ya ce, "Doesn't matter anymore." Daddyn Aslam kallon daddyn Baby ya sannan ya ce, "Sultan ɗan Aslam ne, Baby ita ta haifi Sultan.
Hakan ya faru ne sanadiyan fyaɗen da Aslam ya yi wa Baby. Kowa kalle-kalle ya fara yi. Mami ta fashe da kuka tare da cewar, "Kun cuce ni, kun cuce ni, kun cuci ‘yata." Shi ma daɗin Baby idanun shi kaɗawa suka yi suka yi ja. Kallon daɗin Sultan ya ce, "Wayo Allah." Daɗin Aslam ya yi da idon shi da suka kaɗa suka yi ja ya ce, "Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da kai da ka ɓata dangantakan da ke tsakanina da kai." Yana kaiwa nan ya kalli familin shi ya ce, "Ku tashi mu bar nan." Wurin Baby ya je riƙe hannunta ya fara janta. Daɗin London ne ya mai wani magana cikin tsawa tare da cewar ya bari, amma ko kallon shi bai ba. Ya fisge Baby da ƙarfi. Ihu take tare da cewar ita fa ba laifin shi ba ne, laifina ne, laifina ne. Wani uban marin da daɗin ta ya ɗauke ta da shi ne wanda ya sa kowa sai da ya buɗe baki, musamman Turawan da ke wurin. Shiru tai tana haɗiyan zuciya saboda murɗawa da cikin ta ya. Mom da Sultan kuka suke. Aslam kam tuni ya yi bacci akan keken nan. Baby dafe cikinta tai tana kuka. Ingiza ta daɗin ta ya fara yi a hankali, hannunta biyu riƙe da cikinta. A tsawace daɗin KS ya ce, "In har ka fita da yarinyar nan daga nan, ka tabbatar ka fita daga cikinmu." Daɗin Baby shi ma cikin tsawa ya ce, "Sai me? I don't care don na fita daga cikinku, shikenan." Daɗin Baby kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce musu, "Dukkan ku kun nuna mini ba ku ƙaunata. Na san babu wadda bai san abin da Aslam ya ga Baby ba, amma dan ba ‘'yarku ba ce shine kuka ƙi gaya mini. Inda ‘'yarku ce, da kun san hukuncin da ya kamata ku yanke." Dukansu su shiru suka yi. Daɗin KSN ya ce, "Ban taɓa sanin abin da kuke faɗa ba, amma dai ka bari mu zauna mu yi magana." Daɗin London ya ce, "Wato za ka nuna mana kai ka haifi Aisha? Ba matsala, ka tafi da ita. Ka san da sani dai ba mu ne muka yi hakan ba, kuma mu ma mun ji baƙin cikin hakan tunda har mun ɗauki hukunci. Muddin ka tafi da ita a nan, to ka tabbatar da babu mu babu kai baki ɗaya." Tabe baki daɗin Baby ya sannan ya ce, "Da na zauna a nan da ‘'yan uwana da suke munafurta ta, gwara na zauna bani da kowa. Aishan shekaranta nawa? Allah zai saka min kan abin da kuka yi min." Yana kaiwa nan ya fice daga wurin. Kuka take a hankali, at the same time tana dafe cikinta. Mami riƙe hannun Baby ta yi, fisge hannunta ta tana kallon Aslam da ke bacci. Ta kalli Mom da Sultan. Kuka suka fara yi tare da cewar, "Aunty, don't go, please don't take my aunty away." Daɗin Baby dawowa ya yi riƙe hannunta ya fara janta. Da gudu Sultan ya kama kafan Daddy, "Ka bar min antina, kar ka tafi da antina." Daɗin Baby dukawa ya yi cire hannun shi sannan ya fara tafiya. Baby kasa tafiya ta yi saboda kafanta da ya mata nauyi, sannan cikinta na murɗawa. Da sauri Yusuf da Mahmud suka yi kneel gaban daɗin Baby. "Daddy, kai haƙuri, kai haƙuri." Magana suke suna ba shi haƙuri. "Ku tashi daga gabana," tsawa ya daka musu. Kin tashi suka yi. Mahmud ya ce, "Daddy, abin da ya faru ya riga ya faru, abin da ya faru kuma ƙaddara ce." Bai gama ba Yusri ya ta katse shi da cewa, "In ƙaddaran ta faɗa wa Amira ƙanwar mana." Bata gama magana ba Umar ya ɗauke ta da wani gigitaccen rikitaccen mari. Ismail ya ƙara mata wani mari. Ba tare da sun bar ta ba sai da suka mata marika bibbiyu. Wani ihu Baby ta sa tare da cewar, "Cikina, cikina, mutuwa zan yi." Da sauri Momin London ta nufo ta, kasancewar ita ma doctor ce. Duka matan nan suka yi kan Baby. Ihu take tana riƙe cikinta. Wannan ya sa mutane da yawa suka zagaye ta. Ihunta ne sa Aslam buɗe ido, ganin mutane bibbiyu bibbiyu yake. Wannan dalili ya sa ya rufe idanun shi. Wani ihu Baby ta ƙara yi, "Mommy, bayana, bayana zai ɓalle." Cikin mamaki Momin London ta kalli Mommy. "Dama lokacin haihuwanta yayi ne?" ta tambayi Mom. Girgiza kai kawai ta yi. "Da sauran da zai iya kai sati 2," Mommy ta amsa mata tana hawaye. Momin London ta riƙe Baby ta ja ta taɓa maranta. Wani sabon ihu ta ƙara yi, "Mom, ana yankan marata. Mommy, ki taimaka min." Ba su ankara ba kawai ruwa fara zuba. Hakan ne tabbatar musu da cewar labour take. Ihu take kamar za a zare mata rai. Aslam ya ƙara buɗe ido, amma still baya ganin su sosai. Muryan Baby da yake ji ne kuma ya san ita take ihun nan. A hankali ce, "Baby, where are you?" Da sauri Yusuf da Mahmud suka tura Aslam zuwa ɗakin shi.
Su Momi suka riƙe Baby suka tafi da ita wani asibiti, kasancewar inda Aslam yake asibitin kansa ne, ba su amsan haihuwa. Baby sai cewa take, "Yaya ka zo, yaya ka zo, mutuwa zan yi, please ku bar ni in mutu kusa da yayana." Ismail da ke tuƙin mota ya juya ya daka mata tsawa tare da cewa ta yi musu shiru, amma kaman ƙara tunzura Baby yayi. Ana kai Aslam ɗakin shi ya ƙara buɗe ido. Wannan karo Mahmud ya gani da Yusuf. Murmushi Mahmud ya sakar mishi, kasancewar tun da ya fara rashin lafiya bai gan shi ba. Aslam ya maida mai da martanin murmushi, ya kalli Yusuf, kamar na ji muryan Aisha. Ya yi magana kamar wadda numfashin shi zai ɗauke. Shiru suka yi, ba su san amsan da za su ba shi ba. A hankali ya ƙara cewa, "Please ku amsa mini mana." Muryanta, muryanta ka ji. Mahmud ya amsa mishi. Hutawa kawai yayi yana nishi kamar wanda ya gudu, sannan ya ƙara cewa, "Tana ina?" A hankali Yusuf ya ce, "An kai ta asibiti, lebo take." Shiru ya kamar mai tunani, sannan ya ɗaga kanshi ya kalle su. "Ku kai ni wajenta." To alhamdulillah, nan zan huta cikin na 21, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu garzaya littafi na 22, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a cikin littafin Su Ne Sanadi, littafi na ƙarshe da yardan Allah. To me kuke tunani zai faru? Za a raba auren ko kuma yaya? Dadinta zai haƙura? Sannan kuma shi ma za a kai shi wajenta? Amsar na nan a littafi na ƙarshen.